A cikin wannan bidiyon za ku ji cewa sabon koci Alvaro Arbeloa ya janyo cece kuce a Santiago Bernabeu, yayin da magoya baya ke raba ra'ayi akan ɗan wasa Dani Carvajal. Tabbas ya jawo cece kuce mai matuƙar muhimmanci. Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da kuma duk a cikin bidiyon za ku ji cewa magoya bayan ƙungiyar Valencia sun mai da fushinsu akan 'yan wasan saboda rashin ɗan wasa Vinicius Junior. Duk a cikin bidiyon tamu za ku ji wani rahoto da ya bayyana cewa Real Madrid na shirin gina sabuwar tawaga, yayin da ɗan wasa Vitinha da matashin ɗan wasa Keith Smith sun shiga cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar za ta ɗauka. Shin ya wannan lissafin yake? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin ta ɓangaren gasar Premier League kuma za ku ji cewa Michael Carrick ya ci dukkanin wasannin shi huɗu da ya fafata a matsayin kocin riƙon ƙwarya ƙungiyar Manchester United. Magoya baya sun yi farin ciki, amma ƙungiyar za ta iya rubuwa da shi domin ba babban koci jagorantar ragamar, cewar tsohon ɗan wasan ƙungiyar wato Gary Neville. Casemiro kuma ya zama muhimmin ɗan wasa, yayin da tsohon ɗan wasan Rio Ferdinand na neman kada su bar ɗan wasan ya tafi domin kwantiragin sa ya kusan karewa ƙungiyar ta United. Akwai rahotanni masu matuƙar muhimmanci, masu sauraro, ku biyo mu tsinduma a cikin labaran namu domin jin karashin labaran gabaki ɗaya. Ƙungiyar Arsenal sun samu babban ci gaba a fafatawa ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez, yayin da ƙungiyar Bayern Munich ta cire kansu daga yiwuwar siyan ɗan wasan gaban na ƙungiyar Atletico Madrid ɗan asalin ƙasar Argentina. Arsenal sun kasance cikin ƙarfi wajen canza wurin kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara, kuma rahotanni sun ce suna shirin bayar da ɗan wasa Gabriel Martinelli da ɗan wasa Gabriel Jesus don taimakawa wajen kai farashin da ƙungiyar Atletico de Madrid ke nema na fiye da euro miliyan 86 domin ɗaukar ɗan wasan Alvarez. Julian Alvarez ya nuna bajinta tun bayan da ya koma ƙungiyar Atletico Madrid a shekarar 2024, inda ya zura ƙwallaye 40 tare da bayar da taimako aka zira ƙwallaye 14 a cikin wasanni 87 da ya fafata. Amma makomarsa tana cikin rashin tabbas duk da cewa yana da kwangila har zuwa shekarar 2030. Haka kuma Chelsea, Arsenal, Liverpool da kuma ƙungiyar Bayern Munich na sa ido kan halin da yake ciki. Dan jarida Christian Falk ya bayyana cewa Bayern Munich ba za su bi sahun ɗan wasan Julian Alvarez ba duk da buƙatar ƙara ƙarfin kai hari a nan gaba da suke da ita. Ya ce club ɗin na son yin sayayya mai nutsuwa, suna mai da hankali kan Harry Kane, kuma suna kallon doguwar kwangilar ɗan wasan Alvarez wato za ta takura masu sosai, duk da cewa a shekarar 2023 sun yi la'akari da ɗaukar sa a lokacin da suka sayi ɗan wasan Harry Kane. Dan wasan Julian Alvarez ya fito ya nisanta kansa da koma ƙungiyar Barcelona ta hannun wakilinsa Fernando Hidalgo. Wannan na zuwa ne bayan ɗaya daga cikin masu neman shugabancin kulob ɗin Barcelona mai suna Victor Font ya bayyana cewa Barcelona za ta ɗauki Julian Alvarez idan har shi Victor Font ɗin ya lashe zaɓen shugabancin Barcelona. Wakilin ɗan wasan Fernando Hidalgo ya ce ba mu taɓa yin magana da kowane ɗan takarar shugabancin Barcelona ba, kuma duk abin da ake faɗa game da wannan ba gaskiya bane ba. Julian Alvarez yana da kwangila da ƙungiyar Atletico Madrid har zuwa shekarar 2030, kuma duk wanda yake son ɗaukar sa dole sai dai ya tuntuɓi kulob ɗin, ba wai mu ba. Rahotanni sun ce ƙungiyar Chelsea da Arsenal suna sa ido kan halin da ɗan wasan Julian Alvarez ke ciki, amma ɗan wasan ya fi son ci gaba zama a gasar ta La Liga. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko ƙungiyar Atletico de Madrid na son sayar da shi ba, yayin da matsalolin kuɗi suke da matuƙar rikitarwa a yarjejeniyar da ƙungiyar ta Barcelona take ƙoƙarin ƙulla da wannan ɗan wasan Julian Alvarez. A nan kuma za ku cewa tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United wato Rio Ferdinand ya ce ya kamata kulob ɗin ya yi duk abin da zai yiwu domin ci gaba da riƙe ɗan wasa Casemiro bayan ƙarshen wannan kakar wasan lokacin da kwangilarsa za ta ƙare. Tsohon ɗan wasan ya ce Casemiro wasa ne ya bar shi, ya kamata shi ne ya bar wasan kafin wasan ya bar shi, in ji Rio Ferdinand a tasharsa ta YouTube. Yana faɗin hakan cikin salon barkwanci, yana tsokanan maganar shahararren tsohon ɗan wasa Jamie Carragher. Rio Ferdinand ya ce ku saurara, Casemiro babu inda zai je, dole ne ya sanya hannu kan sabuwar kwangila, dole ne mu fara magana da shi yanzu, mu bashi wata kwangila, mu ce ka ba mu ƙarin shekara guda, domin idan muka bar shi ya tafi dole ne mu fito domin neman wanda zai mai gurbin sa, kuma yadda yake buga wasa a yanzu za mu kashe kuɗi masu yawa domin samo wanda zai mai gurbin Casemiro a irin wannan matakin da yake nuna ƙarƙashin coach Michael Carrick. Rahotanni sun ce wannan matsayi ne da za su duba a lokacin bazara, kuma ina fatan za su yi hakan, su yi bincike sosai kuma su yi sayayya cikin hankali. Rio Ferdinand ya kuma ce babban dalilin da yasa ake tunanin rabuwa da Casemiro shine batun kuɗin, domin tsohon ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar Real Madrid yana karɓar kusan fam 350 a kowane mako a Old Trafford. Manchester United kuma na shirin mai gurbin Casemiro da kuma Sandro Tonali. Rahotanni daga jaridar The Telegraph sun bayyana cewa Manchester United na fatan mai gurbin ɗan wasan tsakiya Casemiro tauraron ƙungiyar Newcastle United wato Sandro Tonali ɗan asalin ƙasar Italiya. Tonali mai shekaru 25 yana cikin 'yan wasan da makomarsa a Newcastle United ba ta tabbas a yanzu. A watan Janairu ma an danganta shi da yiwuwar koma Arsenal, amma yanzu ƙungiyar Manchester United na son su yi gaba domin ɗaukar ɗan wasan. Manchester United na ganin Tonali zai iya zama abokin haɗin gwiwa mai ƙarfi ga ɗan wasa Kobbie Mainoo, wanda yake farfadowa sosai da nuna bajinta a tsakiyar fili. Kocin ƙungiyar Manchester United yana neman gina sabuwar Tsakiya mai ƙarfin da zai iya fafata da manyan ƙungiyoyi a gasar Premier League da kuma gasar zakarun Turai. Tonali yana sha'awar gasar Champions League. An bayyana cewa Sandro Tonali yana son buga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa, don haka zai iya buɗe ƙofa ga komawa wata ƙungiya idan Newcastle United ba ta samu tikitin shiga gasar ba. Wannan ya sa Manchester United ke ganin dama don ƙwace shi. Sai dai ba Manchester United ce kaɗai ƙungiyar da Tonali ke sha'awa ba. Rahotanni sun nuna cewa Manchester City na iya nuna sha'awarta. Juventus, tsohuwar ƙungiyarsa a Italiya, na shirin shiga gasar neman sa hannun ɗaukar ɗan wasan. Me yasa Manchester United wai ke neman Tonali ma? Manchester United na tunanin Casemiro yana dab da shiga shekarun ƙarshe na kwantiraginsa, kuma suna son matashin ɗan wasa mai ƙarfi, saurin motsi da iya riƙe tsakiya na dogon lokaci. Tonali yana da ƙwarewar tsakiya, wato defensive midfielder, yana iya riƙe ƙwallo da rarraba wasa, yana da ƙwarewar jagoranci, yana da gogewa a gasar Serie A da kuma gasar Premier League. Idan Tonali ya bar Newcastle United, Manchester United na son ya zama tushen sabon tsakiya tare da ɗan wasa Kobbie Mainoo. Manchester City na iya ƙara masa gasa. Juventus na son dawo da shi gida. Wannan zai iya zama ɗaya daga cikin manyan canzauri, wato transfer mafi zafi a bazara mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa coach Michael Carrick ya tabbatar da cewa Mason Mount ba zai buga wasan Manchester United da West Ham United a gasar Premier League ba. Da yake magana kafin wasan, kocin Manchester United ya bayyana cewa ana sa ran Mason Mount zai zauna a gida ba tare da yin tafiya zuwa filin London Stadium ba. Haka kuma mai tsaron baya Matthijs de Ligt yana cikin shakku yayin da Manchester United ke neman nasara ta biyar a jere ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick. Manchester United za ta yi tafiya zuwa kudancin Ingila domin fuskantar West Ham United da ke cikin kyakkyawan tsari, inda Patrick Dorgu har yanzu shi ma baya cikin 'yan wasa saboda rauni. Sai dai Carrick yana nuna ƙwarin gwiwa kan yanayin lafiyar sauran 'yan wasa. Carrick ya ce wataƙila Mason Mount ba zai buga wasan na ranar Talata ba, amma bayan haka zai dawo. Tabbas zai shiga wasan Everton. Game da Matthijs de Ligt, za mu gani yadda yake ci gaba. A yanzu wasan Everton yana da nisa, don haka za mu duba yadda zai inganta, amma yana cikin yanayi mai kyau, yana tafiya a hanya madaidaiciya, amma Mason ya fi kusa da dawowa fiye da shi, inji Michael Carrick. Manchester United dai har wa yau ta fara neman sabon koci na dindindin, a cewar tsohon tauraron club din, wato Gary Neville. Duk da cewa kocin riƙon ƙwarya, wato Michael Carrick, ya fara aiki a cikin nasara sosai. Gary Neville ya bayyana a shirin Gary Neville Podcast cewa ya tambayi shugabannin Manchester United kai tsaye game da matsayinsu, inda suka ce, "Mun riga mun fara tsarin neman wani sabon koci." Club din ya jaddada cewa ba za su yi gaggawar yanke shawara ba, ko da kuwa sakamakon wasannin za su kasance masu kyau. Sun ce sun fi son su jira har ƙarshen kakar wasa kafin su tabbatar da kocin da za su ɗauka. Michael Carrick, wanda aka naɗa a matsayin kocin riƙon ƙwarya bayan korar Ruben Amorim a watan da ya gabata, ya ci dukkanin wasanni hudun da ya jagoranta a gasar Premier League, inda ya doke ƙungiyar Manchester City, Arsenal, Fulham da kuma ƙungiyar Tottenham, wanda ya kai Manchester United a matsayi na huɗu a teburin gasar Premier League. Neville ya kuma ce idan Michael Carrick ya nuna sha'awar zama koci na dindindin, za a saka shi cikin tsarin zaɓe kamar sauran 'yan takara, amma yana iya yanke shawarar janyewa idan ya ga dama. Daga cikin 'yan takarar da za su iya fafata da shi akwai Thomas Tuchel, Julian Nagelsmann, Eddie Howe da kuma Luis Enrique da kuma Carlo Ancelotti. Bruno Fernandes ya yaba wa Michael Carrick bisa dawowa da 'yancin nauyin alhaki ga 'yan wasan ƙungiyar, inda ya ce ba nasarar da suka samu akan ƙungiyar Tottenham yana da kyau sosai wajen magana, kuma ina ganin har yanzu yana tuna lokacin da na gaya masa a karan ƙarshe da ya buga ƙwallon ƙafa cewa idan ya zama kocin mu, na tabbata Michael Carrick zai zama babban koci. Yanzu yana nuna hakan. Shi ma Carrick ya mai da hankali kan abin da ke faruwa a yanzu, inda ya ce wa 'yan jarida, "Na san rawar da nake taka a nan da kuma nauyin da ke kaina. Muna son samun nasara, kuma ina son club din yayi nasara har bayan ƙarshen kakar wasa. Ko ni ne zan ci gaba ko wani ne zai ci gaba jagorancin ƙungiyar." Manchester United kuma ta gudanar da atisayen farfadowa a ranar Lahadi yayin da suke shirin kara da ƙungiyar West Ham a gasar Premier League a ranar Talata. Dan wasa Bryan Mbeumo ya kasance cikin atisayen kuma ya bayyana cikin ƙoshin lafiya, abin da ya faranta wa koci Michael Carrick kenan. Dan wasan dan asalin ƙasar Kamaru a hango shi yana dangesawa yana barin filin wasa a wasan da suka fafata da ƙungiyar Tottenham, wasan da suka doke ƙungiyar ta Tottenham da ci 2-0. Sai dai yanzu yana nuna cewa bai samu rauni mai tsanani ba, kuma ana sa ran zai kasance cikin shirin buga wasan da West Ham United cikin kusan awanni 48 masu zuwa. A nan kuma za ku ce shi ma dan wasan baya na ƙungiyar United, wato Luke Shaw, ya bayyana cewa yana jin daɗin buga wasa ƙarƙashin jagorancin Michael Carrick, wanda ya mayar da shi zuwa matsayinsa da ya fi so, wato mai tsaron baya na hagu kenan, bayan da yake yawan buga wasa a tsarin tsaron baya na tsakiya ƙarƙashin coach Ruben Amorim. Dan wasan ya ce kocin ya kawo canje-canje da yawa, in ji Luke Shaw ga jaridar Talksport game da kocin riƙon ƙwarya na ƙungiyar Manchester United. Ya ci gaba da cewa, "Amma a gare ni mafi girman canji shine ya san club din sosai, kuma ya san abin da ake buƙata domin cin wasannin ƙwallon ƙafa, domin kowa ya ji daɗi kuma yana more abin da muke yi. Tabbas ya lashe abubuwa da yawa lokacin da yake nan a matsayin ɗan wasa, don haka ya fahimci club din kuma.
Wannan shine mafi muhimmanci a gare ni. Ya san yadda zai fitar da mafi kyawun abin da 'yan wasa za su bayar, kuma yana yin hakan sosai. Tabbas cin wasannin ƙwallon ƙafa ko da yaushe yana sa kowa ya ji daɗi, kuma ƙwarin gwiwar yanzu yana matuƙar ƙaruwa. Ba za mu iya rage ƙoƙarin mu ba, dole ne mu ci gaba da tafiya, mu ci gaba da ƙarfafa juna. A nan kuma za ku cewa kocin ƙungiyar Chelsea ya ba da kyakkyawan labari game da Reece James kafin wasan da Chelsea za ta fafata da ƙungiyar Leeds United, inda ya tabbatar da cewa ɗan wasan mai tsaron baya yana murmurewa daga raunin da ya samu a kwanan nan. Kaftin ɗin ɗan asalin ƙasar Ingila yanzu yana cikin cikakkiyar lafiya, sai dai kocin Chelsea ya ƙara da cewa James yana fama da rashin lafiya ta ciwon ciki a halin yanzu. Reece James yana cikin ƙoshin lafiya, amma yau yana jin ba daɗi. Ba wata matsala ba ce, muna fatan zai ji sauƙi ya buga wasa a gobe, in ji kocin. Kocin ya kuma kwantar da hankalin magoya baya game da ɗan wasa Andy Santos, wanda ya bayyana kamar ya samu rauni a idon sawunsa a nasarar da ƙungiyar Chelsea ta samu akan ƙungiyar Wolves da ci 3-1. Kocin ya ce Andy Santos ya yi atisaye a yau, jarumi ne, idan kafarsa ya kumbura, amma zai iya buga wasa a gobe. A wani labari kuma, kocin Chelsea ya tabbatar da cewa Tosin Adarabioyo da ɗan wasa Romeo Lavia sun koma atisaye a filin Cobham, abin da ya ƙara wa ƙungiyar ƙwarin gwiwa kenan. Tosin yana cikin yanayi mai kyau, ya yi atisaye yau. Romeo kuma muna da tsari na musamman a kansa, yana kuma yin atisaye tare da mu. Abin farin ciki ne ganin sa, amma dole mu tabbatar da lafiyarsa idan ya dawo, domin ya dawo gaba ɗaya ba tare da wata matsala ba. A nan kuma za ku ce a cewar Fabrizio Romano, ɗan wasa Morgan Rogers na ci gaba da kasancewa cikin jerin 'yan wasan da Chelsea ke sa ido akan su kafin rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Watanni da dama da suka gabata, Rogers ya ƙara kwangilarsa a ƙungiyar Aston Villa har zuwa shekarar 2031, sai dai ba za a iya ƙyale yiwuwar canza wurin sa ba idan ƙungiyar Villa ta samu tayin kuɗi mai yawa. Chelsea ta haɗe tana bibiyar matashin ɗan wasan wanda ya fito daga makarantar horo ta Manchester City, kuma ɗan wasan mai shekaru 23 yana da abokai da yawa a cikin ƙungiyar, ciki har da ɗan wasa Cole Palmer. Haka kuma Tottenham ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan ƙasar Ingila a bazarar da ta gabata, amma Villa ta nace cewa ɗan wasan ba na siyarwa bane ba. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar AC Milan na ƙara ƙoƙarin neman sabon ɗan wasan gaba mai buga lamba 9 a wannan bazarar, bayan sun ƙi amincewa ɗaukar ɗan wasa Jean Philippe Mateta na ƙungiyar Crystal Palace saboda matsalolin gwiwa da aka gano a wajen gwajin lafiyarsa. Koci Allegri na buƙatar ɗan wasa mai ƙwazo wajen zura ƙwallaye, wanda zai iya zura ƙwallaye 15 ko 20 a kakar wasa ɗaya, kuma mai ƙwarewa a gasar Serie A. Yayin da Milan ke nazarin zaɓin su, yayin da ake cikin rashin tabbas kan ɗan wasa Santiago Gimenez da ɗan wasa Niclas Füllkrug da kuma ɗan wasa Christopher Nkunku. Moise Kean shine ya fi fice a jerin zaɓen bayan ya nuna bajinta da zura ƙwallaye 19 a gasar Serie A a kakar da ta gabata tare da ƙungiyar Fiorentina. Matashin ɗan wasan mai shekaru 25 wanda Allegri ya fara gabatarwa a Juventus ya dace sosai da bukatun, duk da cewa euro miliyan 62 na sakin kwangilarsa wanda za a iya amfani da shi kafin tsakiyar watan Yuni yana sanya kowace yarjejeniya ta zama ƙalubale. Dusan Vlahovic na ci gaba da kasancewa cikin jerin zaɓin Allegri, amma babban albashinsa na kawo damuwa cikin wannan yanayi. Mafi jan hankali kuma shine Gabriel Jesus na ƙungiyar Arsenal, wanda kwangilarsa ke karewa a shekarar 2027, kuma sabuwar dawowarsa cikin ƙoshin lafiya ne yasa ƙungiyar Milan ke kallon sa. A nan kuma za ku cewa Juventus na kan gaba wajen siyan ɗan wasa Randal Kolo Muani. Rahotanni daga shafin TeamTalk sun bayyana cewa ƙungiyar Juventus ce ke kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasan gaba, wato Randal Kolo Muani, na dindindin a lokacin bazara, yayin da ƙungiyar Tottenham ke nuna rashin sha'awar mayar da yarjejeniyar aro zuwa ta dindindin akan ɗan wasan. Ƙungiyar Tottenham ta kasance a shirye ta bari ya tafi, amma ba a samu wani tayi daga kowace ƙungiya ba kai tsaye daga ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, wato ƙungiyar da ke da ɗan wasan kenan. An kuma bayyana cewa ɗan wasan Randal Kolo Muani ya san cewa ba shi da damar samun matsayi na dindindin a cikin tawagar koci Thomas Frank, duk da cewa ya fi nuna bajinta a gasar Champions League. Saboda haka ana sa ran zai koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a watan Yuni idan kakar wasa ta ƙare. A halin yanzu yana da sauran shekara 2 a kwantaraginsa da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Real Madrid na shirin siyan ɗan wasa Vitinha ko ɗan wasa Kees Smit a matsayin madadin ɗan wasan Vitinha, wato idan bata samu damar ɗaukar ɗan wasan Vitinha ba kenan. Rahotanni daga jaridar AS sun bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na shirin ƙarfafa tawagar su a kakar wasa mai zuwa, inda suka sanya tauraron ƙungiyar PSG, wato Vitinha, a matsayin babban buri, yayin da matashin ɗan wasan ƙungiyar AZ Alkmaar Kees Smit yake matsayi na biyu idan ba su samu ɗan wasan Vitinha ba. Madrid na shirin yin gyare-gyare a cikin tawagar su domin su iya fafata sosai a gasar La Liga da kuma gasar zakarun Turai, inda suke son kai farmaki sau biyu a kakar wasa mai zuwa. Vitinha shine babban burin ƙungiyar Real Madrid. Real Madrid na ganin Vitinha a matsayin ɗan wasan tsakiya mai mahimmanci wanda zai iya kawo ƙwarewa, jagoranci da daidaito a tsakiyar fili. Dan wasan mai shekaru 27 yana da kwangila da ƙungiyar ta PSG har zuwa shekarar 2029, kuma rahotanni sun nuna cewa yana farin ciki da rayuwar da yake da kuma wasannin da yake fafata a birnin na Paris. Wannan na nufin sha'awar Madrid na iya zama mai wahala, saboda PSG ba za ta so ta sake shi cikin sauƙi ba, sai dai idan an kawo tayin kuɗi mai tsoka. Vitinha ya yi suna wajen iya riƙe ƙwallo da rarraba wasa da kyau, yana da ƙwarewa tsakiyar fili.
Fili, yana jagoranci da hangen nesa, yana da gogewa a manyan gasanni, wato musamman a gasar zakarun Turai. Dan wasan shi kuma Keith Smith, wato madadi ne mai sauƙin samu idan har Madrid ta kasa samun Vitinha. Rahotanni sun nuna cewa kallon ɗan wasan Keith Smith, matashin ɗan wasa mai shekaru 19 da ƙungiyar AZ Alkmaar, yana da matuƙar muhimmanci. Smith ana ganin zai fi sauƙin saye fiye da Vitinha, amma har yanzu ba cikakken ɗan wasa bane ba saboda ƙuruciyarsa da rashin gogewa a manyan gasanni da baya da ita. Sai dai Madrid na ganin zai iya zama jarin nan gaba, musamman idan aka bashi lokaci ya haɓaka ƙwarewarsa a ƙungiya. Real Madrid tun ta fara shirin gina sabuwar tawaga domin kakar wasa mai zuwa. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar na shirin gina tawaga akan matasa masu basira, haɗa gogaggun 'yan wasa da matasa, ƙarfafa tsakiyar fili da harin gaba. Har kuma Madrid na shirin gina tawaga akan dawowar ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Nico Paz daga yarjejeniyar aro. Endrick matashin ɗan wasan Brazil wanda ake sa ran zai ƙara wa harin ƙungiyar Madrid ɗin ƙarfi. Nico Paz ɗan wasan tsakiya mai hazaƙa wanda zai iya taimakawa wajen zura ƙwallaye a Real Madrid ɗin. Hasashen kakar wasa mai zuwa, masu sharhi na ganin cewa idan Madrid ta samu Vitinha, za ta ƙara ƙarfi sosai a tsakiyar fili. Idan ta samu ɗan wasan Keith Smith, za ta samu matashin jari mai amfani na nan gaba. Dawowar Endrick da Nico Paz zai ƙara zurfin tawagar. Madrid na shirin komawa kakar wasa mai zuwa da cikakken shiri domin ƙwace La Liga da kuma fafata gasar zakarun Turai cikin kwanciyar hankali. A nan kuma za ku ci a cewa rahotanni daga jaridar Diario AS, ɗan wasan gaban Real Madrid wato Vinicius Junior ya kasance ɗaya daga cikin muhimman dalilan da suka taimaka wa Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar Valencia da ci 2-0, duk da cewa bai shiga cikin filin wasan ba. An dakatar da Vinicius daga wannan wasan ne bayan da ya tara katunan gargaɗi guda biyar, inda ya samu na biyar a wasan da suka fafata da ƙungiyar Rayo Vallecano a filin wasa Santiago Bernabeu. Wannan dakatarwar ta hana shi buga wasa a filin wasa na Mestalla, wanda a kullum yake cike da cece kuce da rikice-rikice idan Vinicius Junior ya buga wasan. Vinicius Junior dai ana kallon sa a matsayin maki na farko a idan magoya bayan Valencia. A lokuta da dama ana jin yadda ake yi masa ihu, tsangwama da maganganun da basu dace ba daga masu kallo, musamman saboda abubuwan da suka faru a baya tsakanin shi da magoya bayan Mestalla. Wannan yasa duk lokacin da ya buga wasa a can, yanayin wasan ke zama mai zafi sosai, kuma hakan na iya shafar hankali da natsuwar 'yan wasa. Sai dai a wannan karar rashin Vinicius Junior ya sauya yanayin wasan gaba ɗaya. Maimakon magoya bayan Valencia su mai da hankali wajen tsangwamar Vinicius Junior, sun karkata fushinsu zuwa wajen 'yan wasansu da ke cikin fili, musamman saboda rashin buga ƙwallo mai gamsarwa da kuma sakamakon da suka samu. Rahoton ya nuna cewa wannan yanayi ya taimaka wa 'yan wasan Real Madrid su buga wasa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, ba tare da hayaniya da tsangwama mai yawa daga masu kallo ba. Wannan ya ba su damar nuna ƙwarewarsu, tsara wasan su cikin nutsuwa, tare da sarrafa ƙwallo da kai hari akai-akai. A ƙarshe Real Madrid ta yi amfani da wannan damar ta zura ƙwallaye biyu ta kuma tabbatar da nasara mai mahimmanci da ci 2-0, wanda ya ƙara musu ƙarfi a gasar La Liga. Jaridar Diario AS ta jaddada cewa wannan al'amari ya nuna yadda tasirin Vinicius Junior ya wuce abin da yake yi a fili, domin har rashin sa shi ma ya kasance abu mai mahimmanci, domin rashin ɗan wasan ya ba ma ƙungiyar ta Real Madrid ƙwarin gwiwar doke ƙungiyar ta Valencia. A nan kuma za ku ji cewa dawowar ɗan wasa Dani Carvajal daga tiyatar gwiwa bata kasance cikin sauƙi ba, yayin da kaftin ɗin Real Madrid ɗin ke fuskantar matsala wajen samun damar buga wasa ƙarƙashin sabon kocin ƙungiyar Alvaro Arbeloa, a cewar mashahurin ɗan jarida wato Edu Guerra. Carvajal, wanda ya shafa watanni yana jinya saboda raunin gwiwar da ya tilasta masa aka masa tiyata, ya riga ya samu cikakkiyar lafiya tsawon fiye da wata guda. Duk da haka bai samu damar shiga cikin jerin 'yan wasan farko ba, inda ya buga wasanni biyu kacal a matsayin madadi, wato canji, kuma jimilla mintunan da ya buga ba su wuce mintuna 30 ba. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine tun bayan da Alvaro Arbeloa ya karɓi ragamar horar da Real Madrid, Carvajal bai sake buga wasa a gasar La Liga ba, duk da cewa ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar. Wasan da aka yi ranar Lahadi, Arbeloa ya yanke shawarar baiwa matashin ɗan wasa David Jimenez dama a matsayin ɗan wasan baya na dama maimakon amfani da ɗan wasa Carvajal. Daga baya kuma kocin ya shigar da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold daga benci, abin da ya ƙara nuna cewa Carvajal yana baya a jerin zaɓin 'yan wasa a halin yanzu kenan. Rahotanni sun bayyana cewa wannan shawarar kocin ta fusata Carvajal ƙwarai. An ce har ya shiga tattauna mai ɗan zafi da mai kula da lafiyar jikin ƙungiyar Antonio Pintus, inda ya nuna damuwarsa kan yadda ake kula da shi da kuma rashin samun damar buga wasa, duk da cewa yana jin kansa cikin ƙoshin lafiya. Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna cewa sadarwa tsakanin Arbeloa da kuma Carvajal ba ta da ƙarfi sosai, domin ana zargin cewa kocin bai ba shi cikakken bayanai kan dalilin da yasa bai buga wasan ba. Wannan rashin bayanan ya ƙara tsananta damuwa da takaicin ɗan wasan, wanda ya shafa shekaru yana bauta wa Real Madrid tare da samun nasarori da dama. A halin yanzu Arbeloa ya fi amfani da Federico Valverde a matsayin ɗan wasan baya na dama mai tsaro, duk da cewa Valverde ɗan wasan tsakiya ne na asali. Wannan matakin ya nuna yadda kocin ke gwada sabbin tsare-tsare, ko kuma yana nuna cewa Carvajal ba zai shiga cikin shirin farko na koci a wannan lokacin ba. Sai dai duk da waɗannan matsaloli, Alvaro Alvaro Arbeloa ya jaddada cewa Carvajal har yanzu muhimmin ɗan wasa ne ga Real Madrid. Kocin ya bayyana cewa yana son Carvajal ya dawo cikin natsuwa ba tare da gaggawa ba. Yana mai cewa ba zai ɗauki haɗari da lafiyar ɗan wasan ba, musamman bayan tiyata mai tsanani da aka masa. Arbeloa ya kuma nuna ƙwarin gwiwa cewa Carvajal zai dawo cikin jerin 'yan wasa na farko nan gaba idan ya ci gaba da nuna haƙuri da jajircewa. Yana mai cewa lokaci da haƙuri za su taimaka masa ya sake samun matsayinsa a ƙungiyar. Wannan al'amari ya haifar da cece kuce a tsakanin magoya bayan Madrid, inda wasu ke ganin ya kamata a ba gogaggen ɗan wasan dama, yayin da wasu kuma ke goyon bayan sabon tsarin kocin da ke ba matasa da sabbin 'yan wasa dama. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasa Cristian Romero a Tottenham na ƙara zama cikin rashin tabbas bayan da ya sake samun jan kati da kuma sukar shugabannin kulob ɗin a fili. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina zai rasa wasanni huɗu bayan korarsa a wasan da suka yi da ƙungiyar United, kuma rahotanni sun nuna cewa zai iya barin ƙungiyar Tottenham a wannan bazar. Atletico de Madrid ta sake nuna sha'awar ɗaukar sa, yayin da Barcelona da Real Madrid su ma suka shiga fafata domin sayan sa. Romero ya sanya hannu kan kwangila har zuwa shekarar 2029, wanda ke nufin duk wata yarjejeniya za ta kasance mai tsada. Barcelona na duba yiwuwar yin musayan 'yan wasa, inda ake zargin za su iya saka ɗan wasa Ronald Araujo a cikin yarjejeniyar domin rage kuɗin sayan sa, amma matsalolin kuɗin kulob ɗin na ci gaba da zama babban ƙalubale. Duk da cewa Barcelona na nuna ƙwarin gwiwa, rahotanni sun nuna cewa Madrid na iya kasancewa a gaba wajen neman ɗaukar Romero a halin yanzu. A wannan kakar Romero ya nuna bajinta, inda ya buga wasanni 28, ya zura ƙwallo shida tare da bayar da taimakon ƙwallo huɗu aka zura a raga. To jama'a masu bibiyar labaran mu, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.